Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Ina wa kowa fatan alkhairi. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Allah ya ƙara mana basira da ka ba mu kuɗi mai albarka a ni'iman da ka ba mu na karatu da abubuwa makamancin haka. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a. In ba ku manta ba, a karatunmu na baya, kafin ma mu ci gaba, zan yi ba da haƙuri game da kwana biyu, yanayin lokaci da yanayin abubuwa yanda suka min yawa. Na yi busy da yawa. Ina ganin last bidiyo na da na yi almost 3 weeks ago, almost one month, tun daga one month ma da a ce ban ƙara bibiyan wannan channel ɗina ba a bisa yanayin yanda abubuwa suka mun busy ko ta ina. Ina da harkoki, ina je ina ta yin physical harkokina ne. Amma in sha Allahu yanzu na dawo, ina so in ɗan mana bidiyoyi yanda in sha Allahu za mu ɗan amfane su. A yau na zo mana da wannan candlestick ɗin, hammer pattern. Kafin mu ci gaba, don Allah ina so kar ku manta da liking da subscribe da sharing da comment. Domin menene? Kun riga da kun san shine ƙarfin gwiwa a gare ni. Idan na bidiyo na ga an da cewa ko da a ce ba ina busy, ina leƙa channel ɗita, ina ganin da cewa al'umma fa suna liking, suna comment, suna share, suna subscribe. To hakan zai ƙara min ƙarfin gwiwa sosai domin na ji daɗin da cewa idan na ga wani abu zan kawo muku shi. Saboda abin da nake so in ƙara tunatar da mu ai game da yanayin kasuwan nan. Alhaji mu, kasuwan nan akwai kuɗi. Kasuwan nan akwai kuɗi. Akwai wanda suke ta cewa to su sun gwada, sun gwada, sun gwada, sun gwada, to kasuwar ta ƙi ba su kuɗi, ya dai ta ringa cinye musu. No, never give up. Kar ka yi give up. In ka yi give up, ka riga da ka sare. Komai kafin ka je matakin nasara, before sai ka yi suffer, ka sha wahala a rayuwanka. Kafin Allah yake kai ka wani mataki da kai ma ɗin ba ka tsammani. To maganan da cewa wai a ni kaza kaza na gwada na ƙi, zan batta, zan yi quit, zan goge wani abu na crypto, menene. A'a, ka ta try, kana haɗawa da addu'a. Wallahi shi samun kuɗi a crypto kamar rufe baki, kamar ƙifta ido ne. Wallahi unexpected, wata rana kana buɗe idonka, wallahi sai ka ganka da kuɗin da baka taɓa tsammani ba. Duk wani a duniya da ka san ya samu crypto, a cikin kashi 100, kashi 90 wallahi kawai abin kamar a mafarki ne. Kashi 10 ne suke zuwa da zallan kuɗinsu. Kowa za ga da cewa menene, ba da kuɗi ya fara ba. Kaɗan ne, ƙalilan ne za ga da cewa da zallan kuɗi suka fara. Kuma babu ma wanda wai yau yana crypto wanda as a beginner, from first time beginner, kana beginning, kana learning, da ba ka zubar da bai zubar da kuɗi ba. Duk wanda ku gan shi yau yana trading da $500, $1,000, 2,000, 5,000. Amma waɗannan community mu na Arewa, ko wani influencer ko wane ne, za ku ga da cewa menene, ya yi loss fa sosai, shi ma ya sha wahala. Ba a zuwa wani matakin nasara wanda babu wahala a cikin shi, wanda ba a sha wahala a cikin shi ba. To ka dage. Misalin yanzu kamar DEX trading ɗin nan. DEX trading ɗin nan yana da kyau a ce ku mayar da hankalinku sosai game da DEX trading. Domin DEX trading akwai kuɗi, akwai kuɗi sosai. Ni na ga kuɗin kuma kuma kun gani. Sai dai menene, a ce rabo bai zo kanka ba, hannunka bai jangwalo kuɗin ba. Amma in dai kana trying, one day one day monkey can see lion, za ka samu abin da kake so. Amma DEX trading cikin arziki ne, unexpected. Meme coin ne, kun sani ai. Meme coin yanzun nan zai iya azurta ka, yanzun nan zai iya talauta ka. Amma mu fatan mu shine ya ta azurta mu. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Yau na zo mana da wannan, gashi nan, hammer pattern, ma'ana hammer candlestick. In ku ba ku manta ba, a baya mun yi karatu akan Marubozu, wanda yau na ce bari in kawo mana hammer candlestick. Menene hammer candlestick? Hammer candlestick yana ɗaya daga cikin single candlestick ɗin da muke da su, wanda shi shi kaɗai ne, shi shi kaɗai ne, ba wani ɗan uwan shi a jone da shi.
Ba kowa a jone da shi, shi shi kaɗai ne yake rayuwan shi, ma'ana single candlestick. Yana ɗaya daga cikin single candlestick ɗin da su kaɗai suke bayyana, shi kaɗai ne yake bayyana a kasuwa, ba wani a jikin shi a jone. Kuma shi hammer candlestick wani candlestick ne na alamar reversal, za mu ce mai bullish ko kuma bullish candlestick ko kuma reversal candlestick. Ma'ana duk inda ka ga hammer candlestick a kasuwa, za ga da cewa to shi canja kasuwan yake zuwa sama. Yana canja kasuwan ne zuwa sama. Yanzu misali gashi nan a nan za ku ga da cewa hammer, duk wanda ya kalla nan ya ga da cewa kaman guduma ne. Shine suka mana best misali example. Gashi nan sai suka kawo mana hammer guduma kenan, sai suka ce mana nan body. Da suka ce mana nan body, kun ga nan kuma sai suka ce mana gashi nan a candlestick ɗin again suka nuna mana nan body. Sai nan suka ce mana shadow. Shadow kun ga nan shine shadow. Menene shadow? Shadow shine wick. Nan gurin da kuke ganin shi complete ɗin shi haka nan gurin. Wannan siririn gurin nan wick ne. Kun gane wick? Muna da lower wick, muna da upper wick. Lower wick shine wanda yake ƙasan nan. Upper wick shi kuma shine wanda yake saman nan. Za ka iya kiran shi da shadow ko kuma lower wick ko kuma upper wick. Kun gane yanzu nan ai shadow suka sa mana, amma menene za mu iya ce mai lower wick ne. Kun gane dogon lower wick ya zo da shi. Kamar yadda nan su ma suka sa, kun ga gashi nan sun nuna mana da menene lower wick kenan, shadow suka ce mana, amma mu ma za mu iya kiran shi da lower wick. To shi hammer candlestick yana fitowa a nan. Sometimes za ku ga yana fitowa amma yana ɗan samun wick a ɗan saman shi. Wata rana za ku ga yana samun wick a ɗan saman shi, wata rana kuma za ku ga kamar nan yanda yake haka ba wick. Kun gane? Amma menene dole yana da lower wick shadow sosai, babban lower wick shadow. Yanda kuka ga hammer nan haka yake, nan ma yanda kuka gani haka yake yi. To ita hammer candlestick yanda amfaninta yake, ita tana bayyana ne a nan. Ku duba ku gani, za ku ga yana bayyana ne a downtrend. Yana bayyana ne a downtrend. Idan ya bayyana a downtrend, sai ya zo sai ya canza kasuwan, sai a koma uptrend. Ku gane? Duk inda kuka ga hammer, hammer ba za ku taɓa ganin hammer a uptrend ba. No, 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 no. Dole hammer tana ina ne? Tana downtrend. Tukunna sai ta cilla kasuwan ta koma uptrend. Ita hammer a ƙasa take bayyana. Ita hammer menene? A ƙasa take bayyana. In ta bayyana a ƙasa sai ta cilla kasuwan zuwa sama. To yanzu za mu shiga mu gani da cewa ya ne za mu yi wannan. Bari mu shiga DEX, za mu ga to yanzu ya ne ita hammer, za mu duba mu ga hammer ɗin 24 volume 15.84 all chain. To gashi nan dai, ya za a ce ruwa ya fi gari ne za a ce ko mene? Allah ya sa mu dace. To yanzu za mu shiga sai mu gani wannan 5 hours bari mana yanda muke so ba. 12.3 million ya yi 24 hours a kasuwa. One day 15 hours 241. Severus Niga. To yanzu Allah ya haɗa mu da kalan alkhairin wayannan. A ce tun daga fund.fund ka biyo token ɗin nan ya je 12.2 ɗin nan. Haba Alhaji. An sallame ka fa. Wallahi an sallame ka. To yanzu ne za mu shiga mu gani. Mun shiga sai mu gani. Ehen, madalla. To yanzu a nan za mu shiga mu duba yadda hammer take. Dama na riga da na gaya muku hammer menene? Hammer tana bayyana ne a menene? A downtrend. In ta bayyana a downtrend sai ta canja kasuwa. Kuma ɗaya daga cikin reversal candlestick ne. A nan akwai hammer biyu, amma bari in muku bayani. Kun ga na farko wannan, duk da bayanin bai zo yanda muke so ba, amma nan ai hammer ne ai. Hammer ne. Kun gane nan ai hammer ne. Saboda menene? In kun lura wannan bullish, wannan bearish barabuzu ne ko ya bayyana. To amma menene? Da ya tashi, amma menene? Nan da hammer ya buɗe, hammer na fitowa kawai sai ya ɗan cilla kasuwa. Amma ban san ko kun gane ba. Kun ga nan hammer ya fito. Kun ga nan ma exactly still is hammer ne ko? To yanzu ba damuwa, bari mu je mu duba. Ya dai?
Nan bai mana abin da muke so ba. Ina so bayanin ya fita ne face face domin menene? Ku gani sai ku amfana. Kun gane? Bayanin nake so ya fita face face ga jama'a. Bari mu koma mu nemi wani. Wannan bai da chart ɗin da mu muke so. Zama 2.4. Ƙalla mu samu wanda ya Allah ya albarka. Wannan dai 4 months ago, amma wanda ya ɗan yi pumping, za mu iya ganin pumping ɗin shi down trade. Nan ma still is hammer. Nan ma kun gani still hammer ne ai. Still nan kun gani ga hammer nan. Tunda daga nan misali ne za mu yi shi a gurguje. Nan 3.3 3.17 million, 3.17 M token ɗin nan sai ya zubge, da ya zubge sanda ya zo nan, sanda ya taɓo nan ma 2.65, 2.65. Da ya zo 2.65 kawai sai ga hammer ɗin nan, gashi nan, wannan hammer ne kawai yana bayyana mana. Da ya bayyana, bayyanan hammer a nan gurin, kawai sai ya ɗaga menene kasuwan, sai ya koma zuwa kusa da all time high ɗin shi sanda ya 3.14. Amma ban san ko kun gane yadda lissafin karatun yake ba. Kun gane? To ita hammer tana da mugun amfani. Yana da kyau a ce menene, tana ɗaya daga cikin candlestick ɗin da ake mugun babban analysis da su. Kun ga ai wannan very simple ne. Menene? Gashi nan downtrend tun daga 3.17 aka taho downtrend har 2.6. Hammer na bayyana da ta taho wu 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 sai ta cilla kasuwa. Allah ya sa kun gane menene. Kuma akwai wani jan hankali da nake so in muku. Wani zai ce to ai tunda hammer ne ni na mana dole hammer zai fito a green. A'a, kar ka damu da wani kalan launi ne. Ita hammer ko a ja ta fito ko a green ta fito, hammer hammer ce. Ita hammer hammer ce. Yanzu bari mu je mu duba mu ga ko za mu samu wanda ta fito a ja. Bari mu duba. Wannan ba ta yi daidai misalin da muke so ba. Hammer ce amma mai siririn body. Ina son ja ne, kun gane? A jan sai in nuna muku ga yanda tsarin yake. Ko a ja ka ganta ko a green, kar wani ya zo wai sai ya ganta a green tukunna zai ce mata hammer ne. Wannan matsalan ta ɗan yi girma ne. Body ɗin ya yi girma. Ko a ja ka ganta, ita hammer ba ruwanta, tana bayyana a ja kuma tana bayyana a green. Kar ka zo wai dan ka ganta a ja ka ce kai. To duk inda ka ga ja, ka ga hammer a kasuwa, ko ja ko green, kawai in dai ka gama analysis ɗinka, ka gama wannan, ka gama technical ɗinka, ka gama bincikenka, to kawai ka shiga. Allah zai ba da sa'a. Kun ga nan hammer ce, hammer ma ta zo ta canza kasuwan nan a nan gurin. Kun gane? Ta canza kasuwan. Nan gurin kun ga gata nan a ja. Shine nake gaya muku a nan a ja. Gashi nan da ta zo, tun da ta taho nan sai aka ɗan samu ɗan bearish. Amma bearish ɗin in kuka lura abin da za ku lissafi kusan all time high ɗin da ita ta bayyana ne. Kun gane? To amma daga nan haka sanda aka zo menene? Ai daga nan completely haka haka ƙasa ake yi. Amma ga ta nan a ja ɗin nan da nake muku bayani da ta ɗan yi sai aka ɗan samu bullish. To ita hammer haka take. Ko a ja ne ko a green ka ga hammer, Alhaji, in ka gama kawai binciken ka kawai za ka shiga ne kawai. Sai ka ɗan samu percentage ɗin da za ka samu ka tafi. Yana da kyau sosai wannan candlestick ɗin ku lura da shi. Ko a BTC ko a menene duka idan muka shiga ma za ku ga da cewa misali yanzu bari mu shiga wannan Bitget inda shi ban yi login ba. Yanzu muka ce misali Sol. Bari mu je kan Oga. Oga kai Oga wannan kaca-kacan haka. Alamata cire su. Domin za mu fi fahimtar abin ne yanda ya kamata. Wow, one day.
A one day ɗin nan. Me haka ne? Bari mu ƙara shigan shi. Ina so in mana bayani. Yawwa! An ɗan samu bullish a nan, amma ta ɗan zo da ɗan weekly. Amma nan kun ga ai hammer ne ai mai kyau a nan gurin ai. Weekly shi kaɗan ne. Kun gani? Nan ai downtrend ne completely. Kun ga nan downtrend ne. Kuma menene hammer nan a ja ta bayyana. To shi yasa nake muku wannan bayanin da cewa duk inda ka ga hammer, ko ja ko green, tana aiki ne. Yanzu kun ga wannan gashi nan ai a ja ne. Amma da ya zo sai ya bar downtrend ɗin, sai aka ɗan samu menene? Uptrend. Bari mu je mu ƙara nemo wani for the full example. Wannan weekly ɗin shi ya bar hammer. Saboda ya zo da lower da upper wick. Kuma ba maganan upper wick muke ba. So ga matsalan shi kenan BTC ba. Sai ka zo kana ta neman abu ka rasa gani. Wallahi bari mu je console ɗin shi, da abin da kake nema na candlestick za ka samu. Duk wayannan candlestick ne for the full example. Ya wuce. Eh, wannan ma za a iya kiranta da hammer ai. Wannan hammer ce. Kun gani, wannan ma hammer ce. Sai ma ta fito sanda ta canza kaya. A taƙaice dai hammer dai tana fitowa a downtrend ne, sai ta canja kasuwa zuwa uptrend. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Kafin mu rufe, ina so in ƙara mana bayani akan cewa ko a DEX trading ne, ko a menene, ko a menene, ina so in ƙara gaya mana ko a menene. A DEX trading ma candlestick sometime suna da mugun amfani, suna da mugun wannan abin tunamin sunan shi. Suna da kyau a ringa ka ringa lura da shi. Sometimes wasu za su ringa cewa candlestick ba su da amfani a DEX. A'a, ilimi ba ƙarya ba ne. Ko a wancan karatunmu na baya na gaya muku. Dole akwai lokacin da kaman kai ɗan degen trader, sometimes za ka ga ka lura da candlestick. Candlestick ne zai ringa baka option na shiga kasuwa. Kuma ilimi ba ƙarya ba ne. In dai ka yi da kyau kuma ka lura kuma yanda ka karanta candlestick ɗin da kyau, to sai ka ga da cewa kuma ka samu nasara, ka yi matakin nasara. Kafin mu rufe, ina so idan ka kalla bidiyon nan ka ji daɗi, ina so kar ka tafi baka saka min nima ɗin da abubuwan nan kaman haka ba. Subscribing, sharing, comment, liking duka ina so. Domin menene? Za ka nuna min da cewa eh, abin da na kawo ɗin nan ka amfana da shi kuma ka kalla ka ji daɗin shi. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Allah ya haɗa mu da babban rabo, sai dai mun haɗa a next video. Thank you everybody. Goodbye everybody.